A fara? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, al'umma garin Damagaram, wanda muka haɗu a daidai wannan babban masallaci namu na Ahlus Sunna wal Jama'a na nan babbar tashar Damagaram, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan wata na Ramadan, wata mai albarka, wata da muka gama ibada. Allah ya sa ibadodinmu karɓaɓɓu ne, Allah ya sa muna cikin bayinsa ‘yantattun wannan wata mai albarka. Alhamdulillah, wani gamon katar Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana goron sallah kicibis. Mun samu bakin manya-manyan malamai daga ƙasar Ghana. Ga su nan wanda kuma an san su. Ɗaya a Sheikh Muhammad Umar Ghana, ɗaya daga cikin malaman Ghana waɗanda suna daga cikin almajiran Sheikh Tawfiq. Kuma in ba nan kwanan nan ya je ganawa da mai girma shugaban ƙasa Cani. Ya ce ya je ya ma Cani wa'azi, sai ga Cani yana musu wa'azi. Ta Allahu Akbar. To gashi na yau insha Allah Sheikh Umar Muhammad Umar ya zo ya ziyarce mu nan. Sai kuma babban malamin nan shahararre da kuwa matasa suka fi saninsa, Sheikh Anas Taufik na Ghana. Shi ma gashi na azamna insha Allah. Wannan Allah ne subhanahu wataala ya kawo mana su kyauta. Muna fata Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da za mu ji daga gare su insha Allah. Da farko za mu fara sauraron Sheikh Anas Taufik, matashin malami insha Allah. Sheikh Anas Taufik, falyatafaddal mashkuran ma'juran. Amma kafin ya taso, za mu gabatar da Arama Abba ya buɗe mana da karatun Alkur'ani. Arama, bismillah. To, bai tsawo da yawa ba, kana ji kamar ya tsawo da yawa fa. A ɗan samu wani abu da ya ɗan rage. Ya yi tsawo da yawa. Bismillah, Abba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا الكتاب من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Arama ba Allah saka da alheri. Insha Allah, 'yan uwa, yanzu Sheikh Anas Tawfiq Ghana, insha Allah, falyatafaddal mashkuran ma'juran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Allah ta'a, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da dugaduganmu kan aqidar sunna, mu yi rayuwarmu kan aqidar ahlus sunna. Ya Allah, in mutuwarmu ya kai, Allah ka kashe mu ahlus sunna. Ubangiji Allah, ka sa ahlus sunna su bisa mu. Ya Allah, ka tada mu qiyama ahlus sunnati wal jama'a, ranan da Ubangiji Allah ke gaya muna, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranan da za mu kira kowace al'umma ɗaya bayan ɗaya, za a tashi al'umma na baya, liman na gaba. Wani tafsirin ya ce kowanne zai tashi da littafinsa. To mu dai abin da muke so ne mu tashi ahlus sunna wal jama'a, mu tashi ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kai ne Allah, muna roƙonka kada ka gwamutsa muna karya da gaskiya, albashin mu rasa wanda za mu kama. Bayan Allah, abu na farko da muke roƙon Ubangiji Allah shine cikakken ikhlasi. Duk aikin da mutum zai yi, in dai babu ikhlasi, to aikin banza ne. Ko ya aikin ke da burgewa, ko ya aikin ya dace, ko ya aikin yake, ya ku bayin Allah, in dai ba a nemi yardan Allah ba, to ba ruwan Allah da shi. Shi yasa muke roƙon Ubangiji Allah, tafiya ahlus sunna, Allah ya azurta mu da ikhlasi. Ba tafiya yayi sha'awa ba, ya dace kuma ana neman yardan Allah. Domin duk abin da zaka yi, in ka burge mutane, ko a'a in ka saka burge mutane ciki, ko ka nemi yardan mutane, ko ka nemi ka rinjaye kai, bayin Allah, hatta ma in zaka yi don ka samu wani haushi, ka tara Allah da sa wani haushi kenan. To Ubangiji Allah Mai kishi ne sosai, baya so a hada shi da kowa. Shi yasa manzon Allah yayi hadisi wanda yake Abu Huraira gabani yayi bayani wani hadisin nan da aka tambaye shi, ya Aba Huraira, ka muna bayanin hadisi ɗaya da ka ji da kunnuwanka a gun manzon Allah. Da Abu Huraira ya tuna da hadisin, zai ce qala Rasulullah, sai suma. Ya kuma tashi bayan Allah, zai kuma ce qala Rasulullah, shi kuma sake suma. Maluma sun ce ya suma sau uku. Sanda ya tashi sannan ya ce ina nike? Aka ce ka ce kala Rasulullah. Sannan Abu Huraira ya ce wanga hadisin ga gaba da gaba ina zaune gaban manzo Allah na ji manzo Allah ce idan tashin kiyama ta yi, mutane uku za yi buɗe wutan jahannama da su. Idan an yi tashin kiyama, mutane uku Ubangiji Allah zai lanci wutan jahannama da su. Daga ciki malami wanda ya yi karatu, ya yi da'awa, ya mutu kan da'awa, ya zo gaban Allah a mauta lafiya. Allah zai tambaye shi, ba na baka ilimi ba? Ce Allah, haka ne, ka bani ilimi. Ka koyar? Ce Allah, na koyar. Ka yi wa'azi? Ya ce na yi wa'azi, na yi hutuban Juma'a, na yi wa'azi, na yi tafsirin Ramadana, na bi gari gari, na bi sako sako, unguwa unguwa, jiha jiha, na yi wa'azi, na koyar. Sai Allah ce don wa kai? Sai ce Allah, don kai. Ce kazabta, karya kake. Duk abin da kai, kai ne don ka burge mutane. Duk abin da kai, kai ne don a ce maka kai ne malam, kai ka iya wa'azi, kai ka fi malam wani da malam wani iya yi, kai ka fi burge. Wato kana jin daɗi, kai ne ka burge mutane, ka hada ni da wani ka haka. Yau rana ne wanda yake ba a ɓoye kariya, gaskiya ke bayyana. Ka ji fa bayan Allah, mutum yayi wa'azi, yayi da'awa, ya ja Qur'ani, ya ja hadisi, yana sai tafarkin Allah subhanahu wataala, wai fa aje tashin kiyama Allah ya sa shi wutan jahannama. Gaskiya hadisi yana da ban tsoro. Shi sa ina roƙon Ubangiji Allah kada mu yi aikin banza. Allah ya sa duk abin da muke gabatarwa, da mu da jagororinmu da malummanmu da iyayenmu da ku da kuke saurara duka, Allah ya sa saboda Allah ne. Ubangiji Allah ya sa saboda Allah ne. Sannan Allah ya muna rahama, ya muna gafara, ya saka mu gidan aljanna bayan Allah. Sannan abu na biyu, ko da niyyanka na da kyau, in aikin ba manzon Allah ya saka ba, aikin banza ne. Ko ya aiki yake da kyau, ko suwa suka yi, ko waye endorsing aikin, ko suwa suka yi wannan aikin, ko ya manufan aikin ke da kyau, ya kai bayan Allah, in aka auna aka ga ba manzon Allah ya saka ba, sunan shi aikin banza. Domin ranar tashin alkiyama za a auna ayyukanmu ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin. Falanaqussanna alaihim bi'ilm. Za a kawo ka a auna aikinka da irin na manzon Allah, salatinka da na manzon Allah, ibadunka da na manzon Allah. Shi yasa kullum muke ga muku salatul fati aikin banza ne, maulidi kuma aikin banza ne. Za a auna shi da na Annabi Muhammad. Ya za ce aiki na da kyau, a yi shekara 23 manzon Allah bai bayani sa ba? Ko ya manufan ke da kyau, wai muna yi ne don mu gwada da mutane muna son manzon Allah. Ka fi manzon Allah son manzon Allah ne? Ka fi sahabbai son manzon Allah ne? Ga Khadija, ga Fatima, ga Abubakar, ga su Amr ibn As, ga su Mus'ab ibn Umayr, ga su Bilal ibn Rabah, ga su Khabbab ibn al-Arat, ga wayanda yake bayan Allah, ga su Abu Dujana, ga wayanda in an jefo mashi, in an jefo kibiya, su masa sai a gaban manzon Allah, amma ba su yi maulidi ba. Bai yiwa addinin ga bayan Allah manzo Allah bai gane wani abu ba, ko bai yi bayani wani abu ba, magabatan farko ba su yi bayani ba, ba su gane ba, wai kai ka gane. Shi yasa Ibn al-Majishun ya ce sami'tu Malikan yaqul man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam khana ar-risala, li'anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Yace fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma Dina. Yace man ibtada'a fil islam bid'atan, duk wanda ibtada'a ya kago, ya kirkiro, bid'atan, ya kirkiro wani ibada ya kago, Allah bai bayani ba, ma anzalallahu biha min sultan, manzo Allah kuma bai san shi ba, she kai ka zo ka kirkiro, kamar da Shehu Tijani da Shehu Ibrahim ya suka yi da sauran malumman bid'a duk baki da suka kirkiro, yara'a hasanatan. Ai kaga suna ce muna ai aiki ne mai kyau, aiki ne mai kyau. Wallahi cewa aiki mai kyau na suna tuhuma manzo Allah. Ka kirkiro abu, sai mu duba Qur'ani da hadisi ba mu gani ba, sai ka ce ai mai kyau ne. To za mu tambaye ka, in yana da kyau, manzo Allah ya fi ka sani kyau, ya kamata ya fara ganewa sannan kai. Kuma kai ba aiko muna kai ba. Qur'ani gaba ɗaya wanda aka ce wani manzon Allah shine manzon Allah. Muhammadur Rasulullah mubtada'un wa khabar. Muhammadu muka ce wa Allah, kamar da muka ce, kamar Allah ce Muhammad, shi muka ce Allah lafiya ce manzo na kenan, dan aike na kenan. Shi yasa manzo Allah ya ce inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad wa khairal hadi ce hadi Muhammad. Yace alkhairi, shiriya mafi alkhairi shine wanda na zo muku, na zo ne kur in nuna muku abin da za ku yi ku shiga gidan aljanna. Abin da ya kawo ni kenan kawai. Wallahi zuwan manzon Allah ne ya zo ni da kai ya gwada muna abin da Allah ke so mu yi mu shiga gidan aljanna. Banda wannan bai da wani manufa, ya kare. Sa'an nan kuma ya zo ne ya zo ya muna bayani abin da Allah baya so mu nisanta game da barinsa, don a tsirar da mu game da me shiga wutan jahannama. Shi yasa manzo Allah ce ma min shay'in yuqarribukum ila Allah wa rasulihi illa wa qad bayyantuhu lakum, wa ma min shay'in yub'idukum 'ani Allah wa rasulihi illa wa qad bayyantuhu lakum. Yace ba abin da zai kusantar da ku ga Allah, ku yi aiki ya burge Allah, ku yi aiki Allah ya muku rahama, ku yi aiki don wannan aikin nan a sa ku gidan aljanna. Manzo Allah ce wallahi na yi bayani. Duba, gwani ne, ya san alkhairi, bai ɓoye alkhairi, ya iya bayanin alkhairi. Manzo Allah in yana bayani ba kwana. Manzo Allah yana bayani ana jin daɗi. In kaga manzo Allah na bayani ana sabulewa, mutum baya jin daɗi. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. In kaga ana bayani, manzo Allah na bayani, wani na samun damuwa, ko ana bayanin manzo Allah mutum bai jin daɗi, wallahi me kenan, Ahlus sunna suna damun mu. To wai ku manzo Allah yayi bayani, ba abin da zai shigar da mu gidan aljanna. Akramakumullah, ku yafe ne ka ji fa, hatta ma in mutum zai sunna da matansa,
Sai gari ya waye.
Hatta in mutum zai sunna da matansa, sunna fa, kai za ka yi abinka cikin daki ka ji daɗi. Manzo Allah ya ce ga aya, ga wato ga addu'an da za ka yi sannan ka yi sunna ka ji daɗi. Don Allah in bai ɓoye wannan ba, sai ya ɓoye maulidi? Za ka shiga ban gida, manzo Allah ce kaka shiga, ga yanda za ka yi, ka yi addu'a kaza ka shiga. Hatta ma ya ce in muka shiga, yanda ma za mu gina ban gidanmu, yanda za mu gina ban gida, ya ce ka ku bari ya je, kar a yi shi yana fuskantar me? Gabas. Ka bar gabas kuma me? Baya. Sharriqu aw gharibu. Wanga duka yayi bayani, sai ya kasa gane maulidi. Famali haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna qawla. Wannan bai Allah in ana bayani, wallahi in kai musulmin ƙwarai ne, ba abin da ke burge ka kamar sunnan manzo Allah, ba abin da ke burge ka. Dan bid'a mara kunya ne, dan bid'a dan ta'adda ne. Wallahi in kun ga Zinder kun rabu, kun ga ana rabuwa, to wallahi dan bid'a shi ke kawo rabuwa. Wallahi bid'a ke kawo rabuwa, domin asalin aikin, asalin addini shine sunnan manzo Allah. Bid'a ke zuwa muke rabuwa. Shi yasa in ana neman haɗin kai sai a buge bid'a a zo a kama sunna. Amma bai yiwa wai ga dan sunna kuma ga dan bid'a a hada kai, wannan haɗin baki ne.
Ba gaskiya ake son a yi ba. Kan mu hada kai, ni in sake nawa, ka sake naka, mu duka mu kama kitabu sunna. Shi sa wannan shine nasiha kadan da muke yi. Annabi Muhammad ya ce, ma min shay'in yuqarribukum ila Allah wa rasulih, duk abin da za ku yi ya kusantar da ku zuwa ga Allah, ku samu shiga gidan aljanna, Allah ya bani na yi bayani. Wallahi ba ana iya a masa tambaya fa, ana iya yi ma manzan Allah tambaya, manzan Allah yayi shiru lafiya, bai sani ba, bai san jawabi ba. Jim kadan sai Jibril ya zo ya gaya mai abin da zai gaya mana. Jibril ya zo. Abdullahi bin Salam ya tambaye manzan Allah, ya ake yaro ya ɗauki kamannin umma ko baba? Sa'annan in an shiga gidan aljanna, wani abinci ne mutanen gidan aljanna za su fara ci? Sannan alama na ƙarshe na tashi alkiyama. Nan da nan she manzan Allah ya ce da Abdullahi bin Salam, ai yanzu yanzu Jibril ya zo ya bani labari. Wanga duka abin da ya kawo manzan Allah kenan. Da an tambaye shi, wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha wa yas'alunaka 'anil ahilla. Wato ana tambaya, jawabi na zo, manzon Allah na bayani. To bayan Allah, in dai ko me zai shige da manzon Allah, Jibril ya zo, ya zo yayi bayani, Annabi Muhammad kawai muna bayani, ashe ba abin da aka saura, ba abin da ya saura. Wata ta zo wurin manzon Allah ta ce, ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, mijina ya aure ni ina budurwa, ni da shi muka yi rayuwa har yau na kai inda na kai, ya yi hushi da ni, ya ce mini kaman in ya sadu da ni ya sadu da mahaifiyarsa. Shi sa manzon Allah, na zo a min bayani. Manzon Allah ce ki haƙuri. Ta ce a'a, na kawo kara na wurin Allah, na zo a min bayani. Manzon Allah na bata haƙuri, yana bata haƙuri, sai Allah ya ce ma Jibril, sauka kai manzon Allah, ga bayani na. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. Wanga duka bayan Allah ai bayanin safawo, amma ba ai bayanin Shehu Tijani ba, ba ai bayanin Ahmad Tijani ba, ba ai bayanin Shehu Ibrahim Nyass ba, ba ai bayanin Maulidi ba, wanga duka ai bayani a rasa wanga duka. Shi sa bayan Allah, ba tashin hankali ya kai wa'annan yan bid'an nan baki ɗaya. Suna fama su raba mutane da Allah, suna fama su raba mutane da Allah. Yanzu inda muka kai ga, jiya muka bar gida fa, shekaran jiya muka bar gida muka kai Niger, shekaran jiya muka kai gida, muka bar gida, muka taso muka kai Yamai. Daga Yamai nan muka taso, tun daga Yamai muka hau mota har muka zo Zinder. Tsakanin shekaran jiyan nan har yau da muke saye, labarin mutuwa da ya zo mana ya kai 10 gida da muka bari. Yanzu bayan Allah, da mutane ke faɗuwa suna mutuwa, Allah ya san kurun waɗanda kuka bisa. Ana bisa mutane, ana tafiya lahira. Yanzu ya kamata a nuna da mutane waye Allah, ya kamata a nuna da mutane sunnan manzon Allah. Amma ana faman a raba mutane da Allah, ana fama a raba mutane da manzon Allah. In an zauna a ce Shehu Tijani ya tuma, Shehu Tijani ya sauka, Shehu Tijani ya shiga, Shehu Tijani ya fito, Shehu Ibrahim ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Bayan Allah, wallahi ba ku da makiya kamar yan Tijaniya. Wallahi ba ku da makiya kamar su wayannan mutane. Yanzu ya kamata a san waye Allah. Ka gane Allah, ya ka kare gobe kiyama? Za a tashi ga annabawa, ga manzanni, ba wanda ya bauta wa Allah yanda ya kamata kamar wayannan mutane. Ga Annabi Nuhu ya bautata ma Allah, ya bautata ma Allah, har Allah ya ce ni'mal abd. Annabi Ayyub yayi, Annabi Ibrahim ya bautata ma Allah, Allah ya ji daɗi, ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Ubangiji Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Ubangiji Allah ya ce wa ataina Dawuda zabura. Manzo Allah, Allah ya ba mu wa'annan baki ɗaya. Sannan Annabi Isa, Ubangiji Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Amma za ta tashi fagen kiyama fa, fagen kiyama fa, hufatan uratan ghurla wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara. Za je wurin Annabi Adam da Allah ya ce khalaqtu bi yadai, ni da hannaye.
Ya hannu Allah yake, Allah kurin ya sani. Laisa kamithlihi shay. Allah kurin ya sani. Wannan shine aqidatu ahli sunna wal jamaa. Allah ce ni na halicci Annabi Adam. Ka san girma ya kai girma, daraja ya kai inda ya kai, ko ba ka ba? Halitta alwahid da Allah ce khalaqtuhu bi yadai, da ni hannayena, ya ne yake, Allah kurin ya sani. Ya halicci Annabi Adam, farkon halitta kenan, amma mun siya gaban Allah yana nafsi nafsi. Annabi Ibrahim, badadin Allah, yana nafsi nafsi. Annabi Isa da Allah ya ce wa idh nada rabbuka Musa an i'ti alqawma adh-dhalimin wa kallama Allah Musa taklima, yana nafsi nafsi. Da Annabi Isa Allah ya bar ya zo duniya ba da mahaifi ba, amma ranar tashi alkiyama kowa na nafsi nafsi, kowa na nafsi nafsi. Ya ku bayin Allah, gaban Allah wayannan mutane bayin Allah na ƙwarai, tunda Ubangiji Allah ya halitta ba a taba bayin Allah na ƙwarai ka annaba da manzanni ba. Gaba su manzo Allah ne jagora. Shi kadai manzo Allah ya ce, manzo Allah shi kadai dai ce ana laha, ana laha, yau ni ke da ita. Ya je gaban Allah ya yi sujada, Allah ya yi sujada, har manzo Allah ce bayan na yi sujadan nan, addu'o'in da zan yi, jinjinawa da zan yi wa Allah, yanzu haka ina muku bayanin ma ban sani ba, sai an tashin kiyama Allah zai min wahayi. Bayan Allah, wanga al'amari dalilin da sa nake wanga magana, in dai annabawa da manzanni suna nafsi nafsi, to ina ga kai da ni da maluman gaba ki da annabawa? Kai ka san 'yan aljanna ne, ko ba haka ba? To amma suna nafsi nafsi. Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim. To amma ka ji Shehu Tijjani na cewa yudau li minbarun min nur. Wai tashin kiyama ga na manzo Allah shi ma za mai minbari. Kuma ya ce wai ba wani mutum ɗaya, wa laysa li ahadin min rijal, babu wani mutum ɗaya daga cikin mazaje da zai iya shigar da al'ummansa gidan aljanna bi gairi hisabin wala iqabin, sai shi Shehu Tijjani. Zai sallake da mutane 70,000 cikin aljihu. Akwai wani malami, Allah saka masa alkhairi, ya ce ba aljihun ba, telan da ya dinka wannan rigar shi ke da ban tausayi. Tela da ya dinka wannan rigar shi ke da ban tausayi. Wayannan wasannin, bayan Allah, ana mutuwa ana muna wanga wasanni. Ga kiyama. Hatta mata anta wa fi lahwin wa fi la'ibin wal mautu nahwaka yajri fajiran fahu. Ga mutuwa na ɗaukan mu ɗaya bayan ɗaya, ana muna wanga wasanni. Ya ku bayan Allah, ana muna wanga wasanni. Yanzu in ka ce muna, kana nuna muna karamomin Shehu Tijani, kana nuna muna karamomin Shehu Ibrahim, to ina alakan wannan da mu gaban Allah? Yanzu tambaya, in mukaddara Shehu Ibrahim na da karamomi, yana tuma bai saukowa, yana shiga ya fito, yayi kaza, ya je, wai ya je disco, ya je dance. Shi aka ce Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, inda kake zaune ga mata ne suke zazzaune, ga mata na rawa. Shi ya ce ai shi bai ganin kowa sai manzon Allah. Wai haka suka ce. To dan Allah zan tambaya, mukaddara yana da karamomi, mukaddara wannan karamomin suna nan, zan tambaye ni da ku, menene alakanmu da wannan karamomin gaban Allah? In mun shiga kabari Allah zai tambaye mu ma karamatu Shehu Ibrahim Inyass ne? Me zai tambaye mu? Man rabbuka, ma dinuka, ma kitabuka, man nabiyuka. Shi sa ba ruwanmu da shi ba, ko ni ta kaina nike, kuma fa kowa ta kan shi yake. Ta kaina nike, na ruwana da Shehu Ibrahim, na ruwana da Shehu Tijani, ta kaina nike. Ina fama in san waye Allah. Allah kuma ya yi bayanin kansa don mu san waye shi. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، آلله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض. أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. Wannan shine ake son in an saya ai bayanin waye Allah, matsayin Allah. Anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadriha fahtamala as-saylu zabadan rabiya. Ai maka bayani a nuna matsayin Allah, ka ji daɗi, ka jinjina ma Allah, ka je gida baka jin daɗin kowa shi Allah. A maka bayani, kai da kake zaune ga sama da kasa nawa ne ne? Amman khalaqa as-samawati wal ard, waye? Wa anzala minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa. Gonannakin kunna Allah ya ce kun ga siro na tashi ko? Yace ni ne wannan aikin. Yace wa ja'ala laha rawasi, wayannan duwatsu da muke zuwa muna gani, ce ni ne wannan. Wa ja'ala bainal bahraini hajiza, wannan aiki na ilahu ma Allah. Abinda yake so ai bayani kina ga waye, gane waye Allah. Wanda ke duba, duk wanda ya shiga cikin kunci, Allah ce ni ke fidda kai. Amman yujibul mutarra idza da'a, wa ke ansa ma mai duba, hatta arni ya shiga kunci Allah ke fidda shi, balantana musulmi. Ya fidda arni, ya fidda musulmi. Ana iya tataccen arni, mushriki fa, mushriki mara mutunci, ya yi ma Allah fito na fito na ƙarshe, sai ya da in ya shiga kunci sai ka ji to ba damuwa, yanzu inda muka kan gari ai sai Allah. Allah ce to shi kenan, na fidda kai. Eh, to na gode.
Sise! Allah kara lafiya. Allah saka.
Sai gari ya waye. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, mushriki fa ya shiga cikin kunci, bayan ya shiga cikin kunci ya ga ba yanda zai, yana tsakiyar teku, gaba baya ba hanya, gaba ba hanya, ba ko ya duba ba kowa sai wa? Sai Allah. Ya ce to Allah, yanzu mun zo gare ka, ya Allah kai hankuri. Allah ce to ba damuwa, na fidda ku. Yujibul mutarra idza da'a. Kowanne daga cikin ku in ka ji kunci wa kake, in ka shiga cikin kunci wa kake kira? In kana neman haifuwa kake kira? In kana neman aski wa kake kira? In kana neman lafiya wane ne? In kana neman mutunci waye? In ka shiga cikin damuwa waye? Allah ce amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a. Wannan cutar nan in kuranye shi, in fidda shi. Wallahi da kowanne mu zai nazarin wani damuwan da Allah ya fidda kai ciki, da shi ka jinjina mai. Kowanne mu akwai wani matsala da ka shiga ciki Allah ya fidda kai, har ka ce ka in ba don su Allah ba dawa ko ba haka ba? Kai bari in gaya muku matsaloli, abubuwan da makirce makircen da ake neman mu da shi, in ba don Allah ba da baka zaune nan. Inda Allah ya wakilta al'amari mu hannun mutane da ba mu nan. Da shugaba bai shugabanci ba da akwai wanda bai so. Malam alaramma, da baka zama alaramma, domin wallahi da don wani mutum ne ko nasi baka haddace ba. Allah ya ba mu duk da mutane ba su so ya ba mu. Yayi wannan duka baki ɗaya. Wa yaj'alukum khulafa al-ard. Sa'annan kuma yana mai da ku mai a tafiya. Yanzu da ka duba fa, kai ka maye ma wa'ansu da suka wuce shekara 300. Balle garin nan Zinder, gari mai albarka, mun ji yana da tarihi mai girman gaske. An ce ma yana da tarihi mai girman gaske.
An zo nan an shiga aka fita, an yi gwagwarmaya mai yawan gaske, ko ba ka ba? To za ka duba shekara 300 da ya wuce fa, ba kai ba ne, wani ne. Ko muna muku bayanin ga bayan shekara 100 ba mu ba ne, waɗansu daban ne. Wa ke wanga aiki ga duka? To Ubangiji Allah ce a ilahun ma Allah, akwai wani abin bautatawa da gaskiya koma bayan Allah? Ba shi. Yanzu ga shi gari yayi zafi, kuna neman ruwa, wa ke ba da wannan ruwan? Shi yasa Allahumma aghithna ghaythan mughitha, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Daga can kuma shi akwai wani ɗan darika daga Ghana, wai Shehu Ibrahim da ya zo zai sauka daga jirgin sama, sai mutane suka yi yawa. Da suka yi yawa, to ba ya ce musu, "Jama'a, ku ba Shehu hanya, ku ba Shehu hanya." Wai sai Shehu ya fidda madubin idonsa, shi ya halari sama, shi aka zubo da ruwa. To zan tambaye ku wani abu. Muƙaddara Shehu ya yi wanga abin, kuma na san karya ne, amma muƙaddara tasliman jadaliyan, muƙaddara ya yi wanga abin, menene alakan wanga abin da addinin mu? Kaga inda wautar su yake kenan fa. Shehu ya sauka, zabo ya shiga masallacin Shehu, zabo ya sheka da gudu ya shiga masallacin Shehu Ibrahim, she mai zabon ya shiga ya kama abin shi, she ya je ya dafa ya ki dafuwa. To dan Allah mukaddara wannan haka ne. Yanzu dan Allah menene alaka wannan da addinin mu? Gaya maka wanga ma reni hankali ne, reni hankali ne. To shi yasa mu nasiha ne, ba mun zo mu yi wa'azi ba ne, mun zo ne mu tunasar da ni da ku. Lokaci ne da ya kamata a tunasar da kai, a tunasar da ni, a alakanta ku da Allah. Domin lokaci ba lokaci fa, yanzu haka ba lokaci, an yi kan da safe an bisa wasu cikin mu. Ya kamata ka gane Allah. Wallahi in ka mutu ba kan tauhidi ba, kai dan wuta ne. Bai yiwuwa ka mutu mushriki ka shiga gidan aljanna. Allah na komi, abin da ya ga dama shi yake yi. Cikin ganin damansa ne mushriki bai shiga aljanna. A nuna muna waye Allah, a ta nuna muna irin falalin da Ubangiji Allah ya muna. Ga wannan duwatsun nan da kasa da wato da duk wani abin da ke cikin kaunin ga, sannan ga ka nan ga ni nan, dukan baki da halittar waye? Duk wanda Allah ya ƙawata mu, ka duba ga samari ga dattawa, duk wanda huwa alladhi khalaqakum, ko shi ya halice mu. Wani wuri mai ce fa ahsana suwarakum. Duba hancinka, duba kai, duba da Allah ya ƙawata mu. Har shi da kanshi na muna bayani, wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa, fa khalaqna al-'alaqata mudgha, fa khalaqna al-mudghata 'idhama, fa kasawna al-'idhama lahma. Kaji wa Allah na bayani, ya ce fa kasawna al-'idhama lahma, sai ce thumma ansha'nahu, nahnu Allah, musu Allah, ansha'nahu khalqan akhar. Karshe ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. A nuna maka waye Allah, ka ji daɗi, ka gane Allah, ba ka hada shi da wani. In ka mutu kan wannan, ana iya ayi gafara kan sauran kurakurai da kusakurai. Amma in ka mutu mushriki, ko da baka taba zina ba, baka taba wani laifi ba, amma ka mutu mushriki, Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an mansura. A nuna da mutane waye manzon Allah. In an zauna irin wanga bigire, a yi bayanin manzon Allah da ayoyin da suka ƙunshi lamarin manzon Allah cikin Qur'ani, rayuwar manzon Allah, mutane su san waye manzon Allah, a bar mutane su gane, malumma su bari ni na gane, kai ma ka gane. In ba manzon Allah ba kiyama, wallahi kai dan hasara ne. Duk wanda ya tashi kiyama, in dai ba manzon Allah kai mun biyayya ba, wallahi kai dan hasara ne. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Duk wanda ya tashi kiyama dan bid'a, dan nadama ne, ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi. Da kaga kai dan bid'a ne, kana bayan Shehu Ibrahim ko Shehu Tijani, baka bayan manzon Allah, haka zaka ɗauki hannaye ka sa baki kana cizawa. Lafiya, ya aka yi na bi waɗannan ban bi manzon Allah ba? Manzon Allah shi ya gaya muna, ya ce kun gani manzon Allah ga, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Duk Dukkaninku kun shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce, wa man ya'ba? Maganar na da ban mamaki. Da Allah zan tambaye mu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dan Allah, wa za ce ga aljanna ya ce ba zai shiga ba? Ko arna yanzu haka suna fama, wasu ma sun shiga aljanna. Yahudu ma wasu ma sun shiga aljanna. Kai ma maguzawa ma na ganin su ma 'yan aljanna ne, ko ba haka ba? To manzon Allah da ya ce dukkaninku kun shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, man ya'ba, wa zai ki shiga, wa za ce ga aljanna ce a'a? Manzo Allah ce ga yanda bayani take: man ata'ani, wanda ya min biyayya ni kade, man ata'ani, ni ga Muhammadun Rasulullah, man ata'ani, ni kade, dakhala aljannata, ya shiga aljanna. To da ya ce man ata'ani, akwai Shehu Ibrahim wurin? Akwai Shehu Tijani? Damirin nan damiri ne na mutum ɗaya ko na jami'i ne? Ata'ani, ni kade, ba Shehu Ibrahim, ba Shehu Tijani. Kai da ya ce man ata'ani, ko Fatima bai sa ba? Ya sa Fatima? Kai manzo Allah ce Fatimatu bad'atun minni. Yace kun ga Fatima yanki ne daga ni, ni ne ita, ita ce ni. In abu ya taba ta ya taba ni, in abu ya taba ni ya taba Allah. Shi yasa in ka taba Fatima, in ranta ya bata, har ta gaya da manzo Allah ya bata mai rai, to ya taba Allah. Aure fa za mata fa, za daura, za kara mata amarya, amarya za mata kishiya. Eh, shikenan, za a yi kishiya, wata za a kara. Ai kuna da mata uku uku ko? Akwai masu biyu biyu, akwai masu hudu. To Fatima ita kade. Sai Ali ya fara shawara zai kara mata. Shikenan malam, sai ta samu labari. Kun san irin wanga labari matan mu ke fara ji, su ke fara ji. Sai ga wani abokinka ya je ya yi gulma. Kaga abokinka fa she je yana gaya da matanka, ai zai kara. Sai Fatima ta ji abin ya bakanta mata rai. Ita ma mutum ce, tana da tabi'o'i mutane. Ta ce, "Baba, ga abin da ke faruwa, lafiya?" Ce, "Ali, me Ali zai yi? Zai kara mata." A'a, musu manzo Allah muna zaune za a kara ma Fatima da mata kishiya. Manzo Allah ya minbari ya ce, "To, na samu labari kaza da kaza da kaza da kaza. Imma a zauna da Fatima ita kare, ko kuma a kawo wata daban, amma a sallama muna ita. Fatima ita ce manzon Allah, manzon Allah ne Fatima. In abu ya bata mata rai, ya bata mai rai. In abu ya bata min, yana taba Allah." Ali ya sabu ne ya ce ya kare, ba amarya. To amma wannan na Fatima ne kurun. Kai bai yiwa ka ce ba yi matanka, diyanka amarya. Bai yiwa haka nan. Ya kamata a gane karatun, kun gane? Kar yanzu aka wani ya kama ya ce to ba ga ta nan ba. To ai mu muna cin sadaka ko ba mu cin sadaka? Kai kana cin sadaka, Fatima ba ta cin sadaka. To kaga abin da ya bambanta mu da su kenan. Akwai abubuwan da suke iya su yi, mu ba mu iya mu yi. Abin da za mu iya mu yi, su ba su iya su yi. Ko ba haka ba? To bai Allah, Annabi Muhammad ya ce man ata'ani, wanda ya min biyayya ni kade, ni kade, ni kade. Wato hatta sahabban manzon Allah, kwaikwayon su da muke yi, sai mun tabbatar su yi kwaikwayon manzon Allah, ko ba haka ba? Ko a inda manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce da sunna na, da sunnata, da sunnan kuma al-khulafa. Kaga ya ba su license. To Shehu Tijani ma ba shi wani license. Man ata'ani, wanda ya bi ni. Abin da yasa nake yawan kiran Shehu Tijani, don wani ya ce, "Malam, me yasa Shehu Tijani?" Shine matsalan Afirka. Wallahi shine ciwon Afirka. Wallahi Shehu Ibrahim Inyass shine ciwon Afirka. Yanzu yana da mabiya da yawa wanda suna ganin biyayyarsa kurun aljanna ne. Wallahi har ma suna ganin salatin da ya fito wurin wannan bayin Allah ya fi salati Ibrahimiyya. Eh, yanzu haka har ma wani na cewa ai duk wanda bai yadda ma salati Ibrahim Fati na manzo Allah ne, arne ne. Kaji fa, kafiri na kafirtar da mutane. Kaji arne. Ka san abin ya kai ya kawo. To ya kamata a gaya da mutane su gane me sunna. Manzo Allah ce man ata'ani, wanda ya min biyayya ni kade, ni kade manzo Allah, ba kowa ciki, dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Wa man asani, wa man asani, Kun san ma'anan wa man ata'ani dakhala aljanna? Wato in manzo Allah ya saka aiki, kamar yanzu haka bayin Allah, tarawih kwaikwayon wa muke yi? Tahajjudi kwaikwayon wa ne? Ko? Sai yanzu ka yi ko baka yi ba? In ka je kiyama gashi nan cikin aikinka, in aka tambaye ka wanga aikin wa ya saka, wa zaka nuna? To, amma yanzu she ka je kiyama, she ga maulidi cikin littafinka, she mala'ika tambaye ka wanga fa, da Allah wa zaka nuna? Allahu akbar. Dole ka je da aiki, ka je da aikin da in an tambaye ka, ka iya ka nuna manzo Allah. Amma in kai wasa ka kai kiyama, za maka tambaya kan wani aikin ibada, ba manzo Allah ya saka ba, wallahi sunanka wayyo. Allah ya kaya mu da wannan, Allah ya kiyaye mu da wannan sunan wayyo. Man ata'ani dakhala aljanna, wa sannan wa man asani faqad aba. Saba da manzon Allah, bala'in da muke ciki cikin Afirka ga da musibin garga, saba da manzon Allah ne. Curuta, rashin ruwa, kiyayyen juna, hassada, rashin haɗin kai, duka saba da manzon Allah ne. Wallahi, ai rashin biyayyen sunna bala'i ne fa. Allah da kansa ya ce, "Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi." Kan me? An tusibahum fitna. Akwai fitinan da ya kai talauci? Ga bala'i, ga kiyayya, ga rashin zaman lafiya. Kowa na tsoro, ga fitinan Boko Haram, ga fitinan 'yan kama mutane suna neman kuɗi, ga fitintunu daban-daban, ga kiyayya, ga makirci, ga kisisina, ga kyashi, duka baki da rashin biyayyan sunna ne. Sai ga fitina. Shi yasa manzo Allah ya ce, "Wa man asani faqad aba." Duk wanda ya saba min ya ki. Shi yasa bayin Allah, ba lokaci, ba lokaci. Zaka ga abokinka. Yau haka muna muku bayani, da safen nan akwai wani bawan Allah da ya zo wurin tafsiri daga Kumasi, Ghana. Ana sunansa Sheikh Zakariya Mahdi. Ya zo wurina ga Darul Hadith, muka yi karatun tafsiri, muka kare. Sai ya ce min, "Anas," na ce, ya ce, "Ka ji tsoron Allah." Da ya zo ga jama'a da yanda karatu ke tafiya, sai muna addu'a, amma karshe ce, "Ka ji tsoron Allah." Wannan ya gaya, na gaya da malam da safen nan. Da safen aka ce ya cika. To kaga wanga ai na san shi, ya san ni. Kuma muna karatu, gashi gani. Ya tafi lahira, ana gaya min nima in sa hankali. Annabi Dawud da aka shigo masa aka ce lokaci ya kai, ya ce, "Ai an ce za a bani alama, an gaya min in lokaci ya kai." Ya ce, "Ai alama ya zo." Ya ce, "Wani alama ne?" Sai aka tambaye shi, "Ina waziri?" Ya ce, "Waziri ya mutu." "Ina galadima?" Ya ce, "Galadima mun bisa shi sati da ya wuce." "To ina wani fa?" Ya ce, "Shi ma mun bisa shi." Ya ce, "Ai daukansu da muke yin nan muna gaya maka ne ga mu zuwa." Shi yasa bayin Allah, muna roƙon Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, ka ɗaukaka sunna kan bid'a, ka ɗaukaka musulunci kan shirka da kafirci. Ubangiji Allah, ka ƙarfafa malumma Ahlus sunna wal jama'a. Allah, ka ƙarfafa muna malumma Ahlus sunna wal jama'a. Allah, ka ba su ƙarfin hali. Don yanzu matsalan da muke samu ne, zaka ga za a samu malumman sunna suna wa'azi, yana bayanin aqida, yana bayanin sunna, sai a samu malamin sunna da rigan sunna kuma yana buge wannan karatu. To irin wannan babban musiba ne. Ta Allah ya kiyaye malumman da irin wanga mutane. Ubangiji Allah ya raya muna da su, ya sa albarka cikin rayuwarsu. Mu ma Allah ya sa albarka cikin rayuwarmu. Na ga muku ba mun zo ne mu yi karatu ba, mun zo ne mu da mu zo mu yi wani gaisuwa, sai aka ce a sai dai dole dole ayi wanga nasiha. Kan haka inda muka yi daidai Allah ya saka cikin mizani, inda muka kuskure Ubangiji Allah ya yafe muna. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa.
Amin, amin, amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Anas Tawfiq, Allah ya saka da alheri. Insha Allah. To, insha Allah, yan uwa, sai a Sheikh Muhammad Umar Ghana zai zo ya dan mana dan taliki, shi ma ba zai sha da yawa ba saboda ka a ja al'umma, insha Allah. Adalla. Sheikh Umar.
إن الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على خير الأنام، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya da yabo ya tabbata ga Allah mai kowa mai komi, muna gode mai, muna neman taimakonsa, muna salati ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad, muna roƙon Allah tsira da aminci ya tabbata ga wannan zababben manzo da Allah ya zaba muna baki ɗaya. Muna gaisuwa mutanen Zinder, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ji Hausawa suka ce laihin daɗi an kare wa'azi ai, ko ba ya kare ba? Kun saurara wa'azi ko ba ku saurara ba? To Allah ka tabbatar da mu. Tunda na gaya ma shi Malam Anas, na ce mai ba zan yi wa'azi ba, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabuni. Ko dai addu'a kawai za mu yi mu tashi. Allah ya saka da alheri. To abin da zan faɗi cikin minti 10, gashi mun gama Ramadan, an kare, an yi sallah, an yi ibada. Haka ne ko ba haka ba? To aqidan Ahli Sunna wal Jama'a, su ba 'yan bida'a ba ne, da suna da lokacin ibada, suna da lokacin da ba su ibada. Akwai lokacin tuna da Annabi, shine maulidi. Mu amma Ahli Sunna wal Jama'a kullum muna tuna da Annabi. Haka ne ko ba haka ba? Ibada in muka yi muna dawwama a kai, ko ba haka ba? Gashi an yi nafilfilu, an yi tahajjudi, an yi addu'a. In ka ce she sabon shekara, to ba kai sunnan Annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka tambaye sa, ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Cikin ayyuka wani aiki yafi Allah ya fi so? Yace ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qall. Aikin da Allah ya fi so shine aikin da ka dawwama a kai komin karancinsa. Kuna fahimta? Misali, mutum ne baya nafila, she ya yi mafarki an bi shi da gatari. Kana fahimta ko? She ya je wurin boka ya ce, to ai na yi mafarki an bi ni da gatari. She a ce kishiyan umman ka ce. She ka tashi kana nafila 30. She wanga shi kowane dare yana raka'a biyu ya kwanta. Da kai cikin shekara sau ɗaya kawai kai nafila 30, da wanda kowane dare ya yi biyu, ya kai ka ya wuce ka ko ba zai wuce ka ba? Shi yasa Annabi ya ce aikin da Allah ya fi so shine mai aikin da mutum ke dawwama komin karancinsa. An yi nafilfilu, an yi tarawihi, an yi tahajjudi, an yi sadaka, ba abin da ba yi ba na alheri. To kan mu ce ma Ramadana shi Ramadanin da ke zuwa, kan mu yi haka. Kaga yanzu an kwance Iblis, jajibin sallah Iblis zai sauko a aéroport, waɗansu je su tarbe shi, a tarbe shi a ce maraba da zuwa. Shi da sadaka ya ƙare, shi da nafila ya ƙare, shi da sallan jami'i ya ƙare. Wan ba aqidan Ahli Sunna wal Jama'a ba ne. Aqidan Ahli Sunna wal Jama'a shine in kai aiki kana dawwama a kansa ne. Wani salaf zai rasu, yaransa na cewa baba ce la ilaha illallah. Ya ce ma yaransa, ku je ku yi ma kanku kuka, shekara 40 takbiratul ihram bai taɓa wuce ni ba. Ya ce saboda yau, saboda gudun yau, shi yasa kalman tauhidi na ni na hode ta ya kare. Shi yasa abin da nake son ku fahimta shine a dawwama akan alheri, a dawwama kan nagarta, kan mu yi yan bida'a. Wai in ka je ka saba ma Allah, kai dai kama istighfari, ka zo ka yi istighfari, kuma gobe kuma ka koma, jibi kuma ka zo kana istighfari, ka riƙa dogon tasbaha, wai jiya da dare laihi na yi, ina roƙon Allah, gobe kuma ka koma. A'a. الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ko ومن يغفر الذنوب إلا الله, sha Allah ce ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Aqida Ahli Sunna wal Jama'a ne ba a dawwama kan sabon Allah. In kai ba da sani ba, sai ka istighfar, ba za ka koma ba kuma. To haka ya kamata mu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idza amila amalan athbatahu.
Annabi ya yi aiki yana tabbatar da shi ne. Ya yi yau, ya yi gobe, ya yi jibi, ya yi gata. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal, ka dawwama cikin ibada. Shi musulmi bai da jour férié. A'a, za mu je jour férié ne, ya kamata a huta, kamar yadda kuke cewa ku Hausawa, wai taba kidi. To Ahlus Sunna ba taba kidi ba taba karatu ba ne. A'a, wannan ka'idan nan ba na Ahlus Sunna ba ne. Taba kidi, taba karatu, a'a. Taba kidi ka dawwama kan kidi, yani taba karatu ka dawwama har ka mutu. Amma ba taba kidi taba karatu. A'a, she ka dawwama. Gaskiya, kasanmu Nijar, muna cikin kunci, muna cikin bala'i, muna cikin musiba. Addu'an da kuka yi cikin Ramadan, ku dawwama kai. Gashi Allah na son ya kawo muna mafita, to mu yi addu'a. Kuma addu'an ku Allah ya amsa. Duniya duka shaida suka yi baki ɗaya kan Nijar, da malumma da talakawa. Annabi Muhammad ya ce, "Inna nansuruna, innama tunsaruna wa turzakuna bi du'afaikum." Annabi ya ce, kuna samun nasara, kuna samun agaji saboda raunannunku. Da raunannu suka hito, aka yi addu'a, aka yi kunuti, sha Allah ya amsa muna. Yanzu Sise ya nuna muna, amman yujibul mudtarra idza da'ahu. Ba wanda ke yaye ya fidda wanda ya shiga cikin matsuwa face Allah. Kuma Allah ya amsa muna, ko bai amsa muna ba? Allah ya amsa muna. Mun kai wani minzili a cikin Nijar, za a sa muna waɗansu dokoki, wa'azi ba ka yi sai dai kana da me, kana da license, certificate. Ba ka hutuba sai abin da aka ce ka yi. Ba ka kaza, ba ka kaza, ba ka kaza. To ka san zalunci in ya kai ƙarshe, sai Allah ya juya abin. Sai Allah ya juya abin. Waɗanda suka yi kudetan ma su da kansu ba san yadda aka yi aka yi ba. Allah ya kawo su, ba da son su ba ne. To ya kamata mu kama musu, mu yi addu'a, mu roki Allah, Allah ya fidda mu cikin kunci. Kamar Nijar haka, arzikin da ke cikin kasa na duniya duka 15, wai Nijar na da 13, hudun duka. Amma kuma Nijar shi ita tafi kowace kasa kuma talauci. Allah ya isa. Kun ga zalunci, kun ga zalunci. Mu ne, duba, in ka zo Nijar ka ce ba duniya ka zo ba. Ai ku nan kuke. Duba, ga dauda, ga dauda, ga wari. Kan wani ya ce dan Ghana ya zo ya zage mu, a ni dan Nijar ne. Kan wani ya ce dan Ghana ya zo ya zage mu, ni dan Nijar ne. Ni da shugaban malamai, Sheikh Muhammad Nazir, mu da shi muka yi karatu daga jami'a. Ya san ni wane, ni dan Nijar ne. Amma kuma a ce kamar kasanmu ga arziki ga wadata, kuma mu ne baya. In ka hita daga Nijar, in ka koma wani wuri ka ce kai Nijar ka hito, sha ce Najeriya. Ka ce Nijar, kana nema ka ce musu, in ba don da aka yi coup ga ba, wallahi ba a san Nijar ba. Faransa ta matse mu, ta twasa, ta twasa, ta je da arzikin. Allah ya isa. To, abin da nake son ku fahimta, a ci gaba da addu'a. Kar a gaji. Addu'an ku Allah na amsa, Allah na karba. In ba don addu'an ku da malumma ba, wallahi da yau kowa bai san inda Nijar take ba. Amma Allah ya amsa, ya karbi addu'a. To a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba da kunuti, a ci gaba da sadaka. Kar a ce an gama, wallahi yanzu take. Kar ku ce an gama. Allah ya sa waɗanga mutane da suka zo, Allah ya sa da gaske suke. Allah ya cika niyyansu. Mun ji abin da suka faɗi kuma mun yarda da abin da suka faɗi, amma ka san mutum na sakewa, sarauta na iya sake mutum. To mu yi musu addu'a, Allah ya sa su saura kan gaskiya. Allah ka nuna muna mu ma Nijar mun zama kamar Dubai. Haka talaucin ya ƙare. Dazu, ji da kyau, dazun ni da Malam Anas muna tsaye. She ga waɗansu almajirai suka zo suka ce, "Malam, ba su mana." Na ce, "Ina ba su, za su cike muna nan ga saboda talauci." Na cire kuɗi zan ba, nan da nan suka zo muna kaman zobe. Na ce, "Ka gani talauci." In ka koma su Ghana, in ka koma su Ghana su ina, ba ka ganin wan. In ka ga mutum na bara, to mutumin Nijar ne. Wani irin walakanci kenan? In ka ga Ana bara kan hanya, mutumin Nijar ne. Saboda shi dole mu rokan ma shugabanninmu Allah ya tabbatar da su, mu ma mu ga talauci ya koma baya. Mu ma wata rana mu ce mu Turawa ku zo ku yi muna aiki, su zama muna ma'aikata, 'yan aiki, muna biyan su, wanda muka ga dama mu ce koma garinku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da mun so Sheikh Malam Iliya zai yi ta'aliki ta, to shikenan, alhamdulillah, za a je a yi sallah, ƴan uwa. Insha Allah za a yi sallah, in sannan Sheikh Hanis zai ja mu sallah, kuma insha Allah zai mana alkunutu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah saka da alheri insha Allah. A kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Yawa kamera. Malam, gaban malam.
استووا، اعتدلوا، استقيموا. سووا صفوفكم، فإن تسوية الصف من إقامة الصلاة.
Na ce kara volume kadan.
To. سووا صفوفكم. سووا صفوفكم، فإن تسوية الصف من تمام الصلاة.
To, ana nan ga.
سووا، اعتدلوا، سووا صفوفكم، إن تسوية الصف من تمام الصلاة. لينوا بأيدي إخوانكم، لا تذروا فرجات للشيطان.
Shi ka cika saboda za ka yi
To, to. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين.
والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. الله أكبر.